Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Zubair Al-Muhammadi daga nan masallacin Juma'a na Ammar bin Yasir da ke Gwazaye Gangar Ruwa. Malam Tijjani, babu shakka kiran da za mu yi ga 'yan kasuwa shine su kasance masu sauƙi da sauƙaƙawa ga al'umma, musamman a wannan wata mai alfarma wanda Allah yake ninninka ladan ayyukan bayansa. Idan muka yi duba cikin hadisin da Jabir bin Abdullah ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, rahimallahu rajulan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan mutum mai sauƙaƙawa idan zai siyar, kuma mai sauƙaƙawa idan zai siyar. Allah ya ji kan mutum mai afuwa idan zai siyar, mai afuwa idan zai siya, mai jin kai idan zai siyar, mai jin kai idan zai siya, mai tausayi idan zai siyar, mai tausayi idan zai siya. Kai da zaka siyar, ka ji tausayi, ka nemi riba ƙanƙanuwa, ka nemi albarkar Ubangiji maɗaukakin sarki, ka yi jin kai a ciki, ka yi afuwa, ka sauƙaƙa farashi. Kai ma da zaka siya, ka yi afuwa, ka sauƙaƙa, ka tausasa, ka ji kan wanda zaka siya a gurinsa, ka dube shi. In Allah ya fifita shi a kanka, ka yi masa abin da zai ji daɗi. Allah subhanahu wata'ala zai yi murna da kai. In ina sai da kayan miya, wancan kuma kayan ɗin sawa ake siya. In ya zo ya sai kayan miya a gurina ne masa tsada, na tafi siyan kayan sawa a tamfa da shadda da yadi yayi min tsada, mai gari ya waya. Amma in na zama mai sauƙi sanda zan siyar, shi ma sai i koyi, sai zama mai sauƙi sanda zai siyar. In na je gurinsa zan siya, na zama ni ne mafi ƙarfi, mafi girma a gare shi, sai in zama mai sauƙi, mai tausasawa a gare shi da jin kai sanda zan siya. Shi ma ya zama mai sauƙi, mai tausasa a gare ni da wasu na gabaki ɗaya. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bushara mai wato ainihin gwaggwaɓa. Wasu malaman suka ce addu'a ce manzon Allah ya cewa Allah ya ji kan mai tausasawa, mai sauƙi, mai jin kai, mai afuwa idan zai siyar, mai sauƙi, mai tausasawa, mai afuwa, mai jin kai idan zai siya. Wasu malaman kuma suka ce a'a, labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, Allah yana jin kan, ko kuma Allah ma ya ji kan mai sauƙi, mai tausasawa, mai afuwa sanda zai siyar da kuma sanda zai siya. To lallai muna kira ga 'yan kasuwa su yi gaggawa, su yi maza maza su shiga cikin wannan bushara ko kuma addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ga masu tausayi, masu sauƙaƙawa, masu jin kai sanda za su siya da sanda za su siyar. Lalle muna kira ga 'yan kasuwa su zama masu sauƙi, masu tausayi, masu sauƙaƙa a sanda za su siyar. Sa'an nan muna kira kuma ga 'yan kasuwa su ƙaurace wa rantsa-rantsa a cikin kasuwancinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi ga masu yawaita rantsa-rantse a cikin sanda suke kasuwancinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abi Qatadat al-Ansari ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, iyyakum wa kasratul halifi fil bai'i fa innahu yunaffiqu summa yamhaqu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na hore ku, na hane ku, na hane ku da yawan rantsa-rantsa a cikin kasuwancinku, domin cewa ina ɗebi albarka baki ɗaya. Dan haka duk wanda yake sanya albarka a cikin kasuwancinsa ya guji rantsuwa. Kai da zaka je ka saro, ka guji rantsuwar kaza muke siyarwa wallahi, kaza muke siyarwa, ribar ta ƙure wallahi, kaza kaza. Kai ma da zaka siyan masa, ka guji rantsuwar wallahi kaɗan muke ci, wallahi kaza ne. Dan haka da wanda zai siya da wanda zai siyar, dukkanin su muna kira a gare su su yi aiki da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama na wannan hani da ida yawan rantsa-rantsa a cikin kasuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana ɗauki albarka baki ɗaya. Dan haka muna kira ga 'yan kasuwa su zama masu sauƙi kuma su ƙaurace wa rantsa-rantsa a cikin kasuwancinsu. In sun ji ƙai, Allah subhanahu wata'ala zai ji kansu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Allah ya sa 'yan kasuwan mu su yi amfani da wannan faɗakarwa, wannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.